Sabon shago a garin Duma. A cikin ƙauyen Duma akwai wani dattijo mai suna Malam Giɗaɗo. Shi mutum ne mai barkwanci, amma yana da wani matsala, yana da son jiki sosai. Duk abin da ya ga ana sayarwa a kasuwa sai ya sayo ko da ba shi da buƙata. Wata rana wani baƙo mai suna Alhaji Bala ya zo ƙauyen ya buɗe wani shago na kayan zamani. Kafin ka ce kwabo, Malam Giɗaɗo ya ƙarasa shagon da sauri yana kallon kayan da ke ciki. Ya fara duban agogo mai ƙyalli, sai ya ce, "Wannan agogon yana ƙara tsayin rai ne?" Ya tambayi mai shago. Mai shago ya ce, "A'a, amma yana ƙara kyau a hannu." Malam Giɗaɗo ya ce, "Ai ni tsayin rai nake so ba kyau ba." Daga nan sai ya ga wata hula mai girma, sai ya sa a kansa, amma ita hular ta yi masa girma sosai, har ta rufe idanunsa gaba ɗaya. "Kai Alhaji Bala, me yasa wannan hular ta yi girma haka?" Malam Giɗaɗo ya tambaya. Malam Bala ya ce, "Saboda ita hular manya ce, kai baka kai ba." Sai Malam Giɗaɗo ya ce, "To bari in saye ta, wata rana zan kai." Bayan haka Malam Giɗaɗo ya ga wata riga mai ƙyalli, ya tambayi Alhaji Bala menene sirrin rigar. Malam Bala ya ce, "Wannan riga tana hana jin tsoro." Sai Malam Giɗaɗo ya ce, "Kai, to ai wannan rigar ita ta dace da ni, saboda dare idan na fito ban ɗaki, wani lokaci ina jin kamar an bi ni." A ƙarshe Malam Giɗaɗo ya sayi kayan da ba su da amfani da yawa, har kuɗinsa suka ƙare. Yana shigowa gida matarsa ta tambaye shi dalilin sayen wannan abubuwa. "To Hajiya, kin san dai lokacin sanyi yana zuwa, shi yasa na sayi wannan hulai." "To kuma rigar hana tsoro fa?" "Ai idan sanyi ya yi yawa tsoro nake ji." Matarsa ta yi dariya sosai har sai da ta durƙusa. Darasi da za mu koya daga wannan labarin shi ne, na farko, kada ka sayi abin da baka da buƙata kawai don sha'awa. Na biyu, son jiki yana iya jawo asara. Sannan na uku, dole mutum ya san amfanin kaya kafin ya saye su. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.